Bismillahir Rahmanir Rahim. Takun Saƙa kashi na 26. Tabbas za ka amsa ta kuwa, ko da su sun manta, ni Ismail Aliyu Hikima zan ka saka ka amsa ta. Masta ya faɗa cikin wani irin kaushin murya da ɗaci, yana sake mai da hannunsa ya rufe. A haka ya ci gaba da sauraron AG da yake ta tabbatar da duniya a yanzu haka sun samu nasarar tattaro ahalin Hibba, don su ne kaɗai za su iya faɗa ma duniya inda Masta yake a yanzu. Cikin tashin hankali su Khalid ke duban Masta da ya mai da idanunsa ya rufe. Sun san sare yana jin AG ɗin shi ma. Inna lillahi, boss, akwai matsala kenan. Bai motsa ba, bai kuma tanka ba, duk da ya ji abin da Idris ɗin ya ce. Sai dai faman taunar lip ɗinsa yake yi na ƙasa, alamar zuciyarsa na masa zafi da ciwo don tsabar yanda yake taunar lip ɗin har ya koma ja sosai. Shigowar Baba Saude da ke faɗa musu Hibba fa babu lafiya, jikinta sai rawa yake, ga kuma zazzaɓi ya saka shi buɗe idanu a hankali. Kallon Baba Saudan kawai yake yi yana cizon lip ɗinsa. Sai Idris kam duk sun zabura kan Baba Saude suna tambaya ta me ya same ta, ba ta shiga ba lafiya lau, gaskiya ina ga firgici ne, da alama ba taɓa gamo da makamancin wannan tashin hankalin ba, tunda ta shiga fa sai surutai take yi. Mai da idanun yayi ya lumshe gaba ɗaya, kansa ciwo yake masa tamkar zai buga. Jin yaƙi cewa komai yasa suka tsuru-tsuru suna kallon sa, musamman ma su Khalid. Ganin haka yadda yasa Baba Saude takowa ta ƙaraso inda yake, cikin taushin murya ta ce, "Babana, ko jikin ne?" Idanunsa ya sake budewa yadda suka sake kaɗawa suka yi ja har kamar suna kyallin ruwa, sai ka ɗauka kuka yake yi. Ya ɗan murmushi mai ciwo yana girgiza ma Baba Saudan kansa. "Na ji sauƙi baba, ki ce mata ta zo nan," ya magana a can ƙasan makoshi cikin rauni da ɗacin da ke addabar zuciyarsa da makoshinsa. Baba Saude da gaba ɗaya ita ma zuciyarta ta ƙara raunana. Ta kaɗa masa kai da juyawa ta koma. Babu jimawa kuwa sai ga ta fito riƙe da hannun Hibba, da kallo ɗaya zaka mata ta baka matuƙar tausayi. Duk ta susuce ta firgice. Cikin ƙanƙanin lokaci idanunta sun kumburo matuƙa, jijiyoyin kanta duk sun mimmiƙe ruɗu-ruɗu. Duk da haushinta da Scarlett ke ji, sai wani irin tausayinta ya kama su. Suka shiga jera mata sannu cike da damuwa, bata iya ta amsa musu ba, don gaba ɗaya a yanda Hibbatin take ta fita hayyacinta, ba lallai ne ma tana fahimtar su ba. Shi kansa Masta, tun da Baba Saude ta zauna da ita gefen sa, ya buɗe idanu ya kalle ta, sai da tsigar jikinsa ya tashi, ya ja numfashi ba tare da ya ce komai ba, ya mai da dubansa ga Baba Saude. "Baba, ki je abinki kawai." "To babana, amma babu wani abin da kuke buƙata?" Kansa ya jinjina mata kawai, sai kuma ya mai da dubansa ga Scarlett. "Tea da bargo," ya faɗa a taƙaice idan baya son yawan maganar. Cikin sauri Khalid ya nufi inda yake tunanin kicin ne, Idris kuma ya nufi bedroom. Sai da duk suka shige ya maido dubansa gare ta, ba tare da ya ce mata komai ba, ya ɗaura hannunsa mara ciwon saman goshinta. Zafin da ya ratsa masa hannu ne ya sa shi cije lip yana janyewa, ya maida kan wuyanta. Dan zabura ta dan abin ya zo mata a bazata, duk da ta ji sanda ya taɓa goshin. Bai ce komai bai janye hannun. Hakan ya yi daidai da fitowar Khalid ɗauke da babban bargo mai laushi. Zai warware sa Masta ɗin ya girgiza masa kai. Daidai nan shi ma Idris ya dawo ɗauke da shayin. Saman tebul ɗin ya ajiye yana jawo sa gaban Masta ɗin, duk da ya fahimci na Hibba ne. Zaman sai dan gyara yana riko hannunta, a ɗan zabure ta buɗe idanunta. Kallon cikin idonsa da ta yi a mistake ya saka ta saurin mai da idanunta ta rumtse su. Hawaye masu zafi na silalo mata. Dan ja hannunta da ya ne ya sa ta matsowa jikinsa, dan gaba ɗaya a firgice take da shi da komai ma. Fahimtar hakan da ya ne ya saka shi kwantar da kanta a kafaɗarsa. Ta ja ta nan nauyar ajiyar zuciya na tabbacin babu abin da ta fi buƙata kamar da dumin jikin uwa. Ganin haka ya sa Scarlett barin wajen. "Ba na son kuka," ya faɗa a can ƙasan makoshinsa da ya sa ita kaɗai ta ji sa. Haɗiye kuka ta shiga yi tana jin tagwayen ajiyar zuciya, don tun da ya ɗan jingina ta jikinsa, tsinkewa da zuciyar ta ke yi ya ɗan fara sassautawa. Hannu ya kai bisa hannun fuskar ta ya share mata hawayen yana faɗin, "Kin san zuciyarki ba za ta iya ɗaukar duk wannan ba, me yasa kika ƙirƙira?" "Dan Allah ka yi haƙuri," ta faɗa tana fashewa da sabon kuka. Komai bai ce mata ba, sai kofi tea ɗin da ya ɗauko ya miƙa mata. Babu musu ta amsa ta hausha, don yau babu wata ƙofar samun damar masa gardama. Ta so mata yake, amma haka ta danne shi ta ta sha. Tana ajiye kofin tamkar jira sai ga amai. Ƙoƙarin barin jikinsa ta yi, amma ya riƙe ta. Tana ta jujjuya masa kai alama ya barta, shi kuma bai fahimta ba. Sai kawai ta saki aman ya wanke masa jiki baki ɗaya. Da sauri su Khalid suka miƙe zuwa gare su. Hakan kuma yayi daidai da fitowar Baba Saude, ita ma a firgice. "Dan Allah ka yi haƙuri," ta magana wani aman na yunƙura mata, duk ta sake firgicewa. Ta cire hijab ɗin jikinta ta fara goge masa aman da ya ɓata sa. Komai bai ce mata ba, sai riƙe ta da ya ganin kamar ma jiri na neman ɗibar ta ta faɗi. Sai da ya tabbatar ta gama, mai da kanta kan kafaɗar sai ya kwantar. Duban sai Idris da ke ta faman jera mata saniye kamar zai magana, sai kuma ya fasa. Miƙewa ya riƙe da ita suka nufi bedroom, duk da baya jin daɗi da ƙarfin nasa jikin shi ma. Har cikin bathroom ya raka ta, bayan ya zauna da ita ya haɗa mata ruwan ɗumi ba tare da ya ce mata komai ba, ya fito ya barta.
Da kallo ta bisa wasu hawayen masu zafi na sake sulalo mata. A ranta tana mamaki da tambayar kanta, shi ɗin wane ne shi? Rashin mai bata amsa ya saka ta fara zame kayan jikinta ta fara wankan ba tare da tunanin zai iya sake dawowa ba. A kiɗi mata waro idanu da sauran saka hannu ta kare jikinta tare da kaiwa tsuguna, ganin ya turo ƙofar ya shigo kansa tsaye, shi ma daga shi sai guntun tawul. Ɗauke idanunsa ya daga kallon da ya mata, shi ma kayan da ya cire na jikinsa da ta ɓata da amai ya ajiye, yana ɗan jan numfashi a sarƙe. Kura ga tsoro ga ban tsoro, ya faɗa a ransa ganin yadda jikinta ke ta uban tsima, ta ma rasa inda za ta tsoma ranta ta ji daɗi. Kansa ya sake ɗaukewa tamkar bai ga halin da take cikin ba. Ya ƙara so gare ta bayan ya ajiye kayan. Kuka ta fashe masa da shi tana girgiza kai, don a duniya ba ta taɓa shiga cikin tsananin kunya da firgici kamar na yau ba. Ta yi matuƙar daburcewa wajen ɓuya kawai take nema, amma babu. Hannunsa mai lafiya yasa ya zame hannayenta duka da take fama rufe jiki. Duk ƙoƙarinta na san ganin ta faɗa jikinsa ta ɓuya kuma ya ƙi bata dama hakan. Sai ma sake manna ta da ya da bango, ya tokare ta da hannunsa mai ciwo duk da zazzagin da yake masa har zuwa yanzu. Cikin tsare ta da idanu babu ko kunya ya fara magana cikin izza da ƙasaitar fushin da yake ciki har zuwa yanzu. Nuna tsoro a nan gazawa ce ga wadda ta nuna ma duniya ta girma. Tunda har kika iya ɗaukar wancan da kika ƙulla, wannan ma dole ki ɗauka. Lokaci yayi da ya kamata ni ma na ga little master a duniya kafin ki ɗana min tarkon da ba zan tsallake ba, Hibbati. Duk da ba komai ta fahimta a maganganunsa ba saboda ruɗanin take a ciki, kanta ta shiga girgiza masa cikin rawar harshe da son ɓoye kanta. Ta ce dan ya faɗa yana ɗaura yatsansa kan bisa leɓanta. Kar ma ki roƙe ni, don ziga ni kike yi. Barin ki a haka gare ni haɗari ne, saboda wannan kan naki ba kowane yare yake ganewa a cikin baki ba. Kin fi buƙatar dalla-dalla, gara na tabbatar da kaina a gare ki kafin lokaci ya ƙure min na ajiye jini na a jikinki. Me bi ki fara nazari kafin ki yi wani abu. Baki ta buɗe za ta sake yin magana, ya rufe bakin da yatsansa, yanda har sai da azaba ta saka ta cire hannuwanta da take kare jikinta da shi, ta riƙe nasa hannayen. Hawaye na rige-rigen sakowa a kumatunta. A karan farko ya saki wani lalataccen murmushi mai bayyana ƙunar zuciya. Ke tsoro ce mai ban tsoro, Muhibbat, da yaren tsoro kawai ake fahimtar da ke karatun duniya. Tunda kika haka kika fi buƙata wa sai ki shirya zaman jira da renon yata ko ɗana har na fito a gidan yari, tunda a can kika fi buƙatar ganina. Yana gama faɗa ya ɗan lakaci hancinta da janye jikinsa a nata. Tana son yin magana, ya mata alamar gargaɗi. Idanunsa tamkar za su yi aman bala'in da ke a cikin zuciyarsa. Bai sake ce mata uffan ba. Ya juya mata baya, ya sakar ma kansa ruwa tare da cire tawul ɗin jikinsa, kansa tsaye tamkar ya mamanta da ita a wajen. Da sauri ta zame ta ƙasa, jikinta na matuƙar rawa, ta ɓoye fuskarta. Jin kamar ya kashe ruwan ya saka ta sake rumtse ido da ƙarfi kamar za ta yi kuka. Da ita duk tunaninta tsayawa ya kallonta. Duk da tana jin motsin da yake yi alamar yin wani abu kaɗan, ta buɗe idanunta sai ta ga har yanzu yana a yanda ya juya mata bayan. Ta ta boyayyar ajiyar zuciya ta fara ɗauraye jikinta da sauri da sauri. Duk da yana jin yadda take facar-facar da ruwa har yana fallatso masa a jiki, bai juyo ba sai da ya kammala abin da yake a wajen sannan. Juyowar tasa ta yi daidai da fisgar tawul ɗin da ya ajiye ta ɗaura, duk da bai gama rufe mata jikin ba, da ta ji yar natsuwa fiye da ɗazun da take a sule. Ya ɗan bita da kallo gane da ta nufi hanyar fita da sauri har tana yi kamar za ta faɗi. Ga santsin ruwa da ta ga na rashin ƙarfin jiki. Ya ɗan girgiza kansa da sakar ma kansa ruwan shawar tausayinta na ratsa shi. Tabbas ya san abin da ya faru a yau ɗin rubutacce ne daga alƙalamin ƙaddararsa. Ko babu ita sai hakan ta faru. Tana da laifi, yana da laifi, ya san ma ya fi yawa fiye da natan. Sai dai yanda ya santa, in har ya nuna mata sassauci, sake birkice masa za ta yi. A yanzu kuma rayuwarta ta fita kowa haɗari, da ita kowa ke makallan lagonsa. Haka da ya kammala wankan cikin dabara da tunane-tunane, bathrobe ya ja ya saka maimakon towel ɗin da ya shigo da shi tunda ta ɗauke. Dan ya fahimci gaba ɗaya tsuriya take idan ta gansa babu rigan. Ko da ya fito kwance ya same ta akan gado ta kudindine da bargo, bai ƙwace komai ba. Ya ƙarasa ga mirror yana ɗan duban kansa zuwa real face nasa na Ismail da ya fito da shi. Jakar kaya da ya gani a jiya a gefe ya sa shi fahimtar sa Habib sun dawo kenan. Ko da ya buɗe, kayansa ne a ciki da dukkan abin buƙatarsa na yau da kullum, irin su mai, turare da makamantansu. Ya cire abin da zai buƙata ya ajiye gefe da wanda ita ma za ta buƙata din. Har ya gama kintsa, Hibba na cikwikwiye abinci a bargo, duk da tana jin motsinsa, amma tsananin kunya da zazzaɓi sun hana ta kwakwaran motsi. Shi ma duk da ya san idon ta biyu, komai bai ce mata ba. Sai ma sallah da ya tayar ta azhar. Sai da ya idar ya miƙe ya saka sabon mask, sannan ya ƙarasa saita inda take a gadon. Hannunsa dafe da kansa da ke sara masa ya kai zaune ba tare da ya ce komai ba, ya yaye bargon da ta ɗaura hannunsa saman goshinta. Sosai jikin ya ƙara zafi, don haka ya ɗan tsira mata jajayen idanunsa da ke sake tabbatar ma mai kallonsa bai da lafiya. Ki tashi ki yi sallah.
Sai ki sha magani ki kwanta. Ya maganar har yanzu muryarsa ba ta fita da kyau. Sarai ba ta ji sa, sai dai ta kasa koda motsawa har ya tashi. Sai ta ji ya fita a ɗakin gaba ɗaya, sannan ta ja numfashi tare da miƙewa zaune, tana share hawayen da ke ziraro mata, wanda ba komai kawo su ba sai tsananin kunya da nadamar abin da ya faru, ga kewa da kulafacin son ganin ƴan uwanta da ummanta da ke cike da zuciyarta. Sosai sai ba suka ji daɗin ganin yayi wanka ya sauya kaya. Sai dai tsananin tausayinsa na nan shimfiɗa akan fuskokinsu, da a kallo ɗaya da zaka masa zaka iya fahimtar rashin jin daɗin jiki da na zuciya da ke tattare da shi. Kawai dai ƙarfin hali ne da juriya irin tasa. Sanne da tambayar yaya jikinsa suka shiga jera masa ba tare da ya iya buɗe bakin ba ya magana ba, ya shiga ɗaga masa kai kawai alamar amsawa. Ba su damu ba, don su kansu idan yana cikin irin wannan yanayin suna jin tsananin shakkarsa. Yanayi ne da yake a cikin fushi da zafin zuciya, ƙarshe yake jira wani ya shiga gonarsa ya tabbatar da fushin a kansa. Ga magani ko a kawo ti sai ka sha, Musbahu ya faɗa cikin girmamawa. Masa da ke kallon su na tabbatar da suna a cikin ƙoshin lafiya ya jinjina kansa kawai yana rufe idanu, sai kuma ya motsa labbansa a hankali ya ce, kun yi sallah? I, suka faɗa kusan a tare. Komai bai sake cewa ba daga haka sai da Adam ya gabatar masa da magungunan da suka shigo da shi. Khalid kuma ya saurin nufar kicin ya ɗauko ruwa tare da ti da ya haɗo masa. Ba tare da ya yi magana ba ya ɗauka ti ɗin ya sha kusan rabin kwaf ɗin, shi ma maganin ya sha. Fahimtar ya kammala ya sanya Habib fara masa bayani a nutse game da aikin da ya tura su. Alhamdulillahi masta, an yi bani gishiri in baka manda. A yanzu haka dukkanin iyalansu suna a hannunmu. Kansa ya jinjina, fuskarsa tana nuna alamun jin daɗin yadda suke aikin cikin sauƙi da sauri, babu wani mishkila. Musbahu ya dire jakar da suka shigo da ita shi ma yana faɗin, wannan wayoyinsu ne duka anan, duk da mun yanke network ɗin gidan gaba ɗaya saboda tsaro dai sai muka taho da su. Ka yi haƙuri, mun yi abin da baka saka mu ba. A cikin yaran akwai wani mai taurin kai, ya nema mana gardama muka bubbuge sa don mun nuna ma mamansa ta tsawatar masa, amma ta ƙi. Yaron waye? Masta ya tambaya yana kafe Musbahu da ido. Adam ne ba shi amsa da cewar kamar dai yaron injiniya ne. Kuma masta bai sake cewa ba sai hannu da ya miƙa ma Habib da ke riƙe da laptop ɗinsa. Cikin sauri Habib ya buɗe laptop ɗin ya kunna miƙa masa. Fillo ya sa a cinyarsa sannan ya ɗaura system ɗin. Sai kuma ya ma Adam nuni da jakar da suka zo da ita na wayoyi. Jakar ya zuge ya zazzage wayoyin a saman tebul ɗin. Komai masta bai ce ba, ya miƙa hannu ya ɗauka ɗaya daga cikin wayoyin ya jujjuya a hannunsa. Kamar zai kunna sai kuma ya fasa ya ajiye ta. Wayarsa da ke a gefen damarsa ya ɗauka. Idan ya danne danne tare da kaiwa kunnensa ya lumshe ido da kwantar da bayansa jikin kujera jin ta shiga. Duk sake nutsuwa su Habib suka yi da tunanin wa yake kira a cikin wannan rugunsumin kuma. Rashin samun amsa ya saka su nutsuwa a sauraron sa. Waya na gab da tsinkewa aka daga, shiru bai ce komai ba, takaici ya saka AG da ke can faɗin, wa yake magana? Wani lalataccen murmushin gefen baki ya saki cike da izzarsa da ƙasaita ya ce, Master. Duk da sunan ya daki zuciyar AG sai ya rake har da sakin wata dariyar gatsatsa wadda ta fi kuka ciwo. Ha ha ha, karan farauta, kai har kana da zarrar daga waya ka kira wani a cikin mu a wannan lokacin kenan? Ka kusan su wane ne mu kuwa? Masta ya sake sakin murmushi a karo na biyu da gyara zamansa. Sai da na san kuma sannan na fara wasan, kai ma ka san wannan. Yaji da ke jin zuciyarsa tamkar za ta faso kirjinta ta fito, ya rumtse idanu da ƙarfi ba tare da ya tuna a tsakiyar jami'an tsaro yake ba. Dan mijin ku suke yi akan masta din ya ce, kai kare, idan damar da ka samu a baya kake tunanin tana hannunka har yanzu, to ka sani rayuwarka ta ƙare a wannan gabar. A bazata sa Habib suka ga masta ya ƙirƙire dariya, sai kuma ya haɗe fuskar cikin kaushi da barazanarsa ya ci gaba da magana. AG AG na masta, shin ba ku ne kuka ce boyayyen wasa ba ne ba babban jami'i mai gaskiya ya da ta da jijiyar wuya tun a farkon karo haka? A fusace AG ya miƙe yana buga tebul ɗin ba tare da ya tuna inda yake ba. Kai tsinan ne, ka sani duk ran da ka zo hannu ni ɗin nan da hannuna zan yi gunduwa gunduwa da namanka, na ba karnukan farauta da suka fika giyata su cinye namanka a tsakiyar kasuwa. To fa babbar magana, wai da wuri haka har ka fara fusata? Ni fa ta ɓangare ɗaya kawai na fara buga wasan a yanzu, amma har kake tada jijiyar wuya da ɗaukar alwashi kamar haka. To kwantar da hankalinka dan ban ma fara komai ba. Yanzu ma na kira ka ne dan na sanar maka tarkacen ku na hannuna a kuma daren yau wasu a ciki za su iya tsallakawa barzahu. Gawawakin su kuma za su iya zuwa muku ƙarfe 5 ɗin asuba. Ku shirya dakatar da hakan ta dawo min da ahalin matata. Sannan ku tabbatar kun lashe aman da kuka yi na kalamanku daga nan zuwa safiyar gobe idan Allah ya kai mu. Daga nan ne sai a yi wasan fili ba takun saƙa ba, umarni ne ba shawara ba ko neman alfarma ba. Ya katse kiran da jefar da wayar gefen sai yana cije lips nasa na ƙasa da haƙori tamkar zai huda shi, sai kuma ya buɗe jajayen idanunsa da ke fusace ya dubi Salis da suka tsuru-tsuru.
Ku je ku huta. Zuwa dare ku tattara min dukkan bayanai akan maganganun CAG da duk wani mai faɗa aji da ya fito ya magana. Salis, ka tura Faisal cewar ya kawo saƙon nan, sannan ya faɗa ma Walƙiya ya yi barci a daren farko. Ya farka a farar asbahi, kar ya baƙin ciki akan rubutacciyar ƙaddarar farautar masta. Ba waso akan naman shanu ba ne. Masu tambari a bayan ƙeya sun tabbatar da shiryawarsu tunda suka bayyana wasan a fili. Ya shirya don yanzu ne takun saƙa zai fara. A tare suka kame jikinsu da salut nasa, fuskokinsu washe da fara'a, suka haɗa baki wajen faɗin "Yes, master." Wani shegen lalataccen ci Umar murmushi ya saki a karan farko da ɗaga limsassun idanunsa ya dube su. Tausayin kannan nasa kuma ahalinsa a halin yanzu na ratsa shi. A hankali ya buɗe hannayensa ya mika musu alamar su zo gare sa, saboda yadda duk suka koma kalar tausayi a dalilin halin da yake ciki. Baya son ganin su cikin damuwa sam. Cikin doki da zumuɗi suka nufo jikinsa ba tare da sun yarda sun fama masa ciwukansa ba, saboda tsabar taka tsantsan ɗinsu gare sa. Ya haɗiye hawayen da suka ciko masa idanu, cikin muryarsa da ke bayyana kaushinsa da ƙaunarsa ya furta, "I love you so much, my sweet brothers. Allah ya muku albarka." Hawayen da ke bin fuskokinsu suka shiga sharewa kamar yadda suka saba a duk lokacin da ya furta tsananin ƙaunar da yake a gare su. Cikin haɗa baki su ma suka shiga sanar masa da ɗimbin ƙauna da soyayyar da suke masa har cikin ruhi da ɓargo, irin wadda gaba ɗayansu suke jin su a ransu tamkar mahaifi, don ya ɗauke su lokacin da nasu iyayen suka jefar da su, ya raine su lokacin da iyayen suka nisance su, ya ƙaunace su lokacin da iyayensu suka manta da su, ya ba su tarbiyya lokacin da iyayen suka toshe idanunsu da kunnuwansu, ya inganta rayuwarsu lokacin da iyayensu suka nuna gazawa da su, ya yalwata farin cikinsu tamkar yadda kowaɗanne iyayen ƙwarai suke yalwata na 'ya'yansu da ba su da gata. Bai taɓa bambanta su ba da Habib ba, balle nuna ya fi su a gare shi. "Ba na son kuka," ya faɗa a hankali, yana shafa kawunansu da hannunsa masu mai ciwo mara ciwo, tare da ɗan jan kunnen Salis da ke gefen damarsa, cikin salon da yake musu punishment tun suna yara idan sun masa laifi. Dariya suka sanya dukansu suna share hawayen kafin su miƙe, kowannensu ya manna masa kiss a gefen kumatunsa, don wannan ita ce fuskar da suke ɗauka real face ɗinsa, saboda ita suka taso suka san shi da ita. Hakan ya saka shi sakin murmushi ƙarfin hali. Tausayinsu na ratsa shi da tarin ƙaunarsu. Su ne ahalinsa, su ne farin cikinsa, su ne rauninsa, su ne, su ne, su ne komi nasa da yawan da babu adadin ƙididdigawa. Gaba ɗaya AG ya birkice, ji yake yi tamkar ya jawo masa ta cikin wayar. Su kansu sauran jami'an kallon mamakin rikicewar tasa suke yi, duk da sun san cewa masta ya yi masa illa. Cikin gaggawa aka fara bibiyar lambar da ya kiran, sai dai kash, babu wata hanyar da za a iya samun sa. Yaji da gaba ɗaya jikinsa ke matuƙar rawa ya fice tare da wasu jami'an domin tabbatar da zancen masta ɗin. Cikin lokaci kankani hukumar 'yan sandan ta sake rikicewa, su masu Alhaji Mande aka fara kiran wayoyinsu domin ji daga gare su. A ɓangaren Abba kam, sai da suka zuba masa ruwa sosai ya farfaɗo. Ko da ya buɗe ido ya kalle su tsaye a kansa, sai ya fashe da kuka. Cikin mamaki da tsoro suke duban sa. Hajiya Mama da zuciya take tsitsinkewa da tunanin waye kuma ya rasu, ta ce, "Halilu, ka bar mana wannan kukan mana, ka sanar min wane ne ya rasu." Sake fashewa da wani sabon kuka saboda jin abin da Hajiya Mama ta faɗa, sai kuma ya rarrama wayarsa ba tare da ya ɓata amsa ba. Namba AG ya shiga nema, amma kuma ya gagara samu, sai busy take nuna masa. Ya mai da akalar kiran kan Alhaji Balele, sai da tana gab da tsinkewa ya ɗaga. Dan gidan Alhaji Balele da ya ɗaga wayar cikin kuka daga can yake sanar ma Abba ai suna asibiti. Tun daga ya ga ya sar da masta ya masa, shi ma yanke jiki ya faɗi. A yanzu haka ma likita ya sanar masu paralyze ta kama shi. Rawa jikin Abba ya kama shi, sai kuma ya fashe da sabon kuka yana jero ma masta tagwayen Allah ya isa da tsinuwar alkaba'i kala kala. Takaici ya sa momi fiskar wayar a hannunsa ta fara dubawa, don ya ki musu bayanin da za su fahimta. Gashi yana rusar kuka tamkar wani ƙaramin yaro. Gwamnati bata fahimta ba, don haka ta dangwar masa da wayar tana jan tsaki ta bar wajen. Hakan ya sa su ma su Amira bin bayan uwarsu, su ma cikin takaici suka bar Hajiya Mama ita kaɗai tsaye akan Abba. Sai daga baya suka fahimci abin da ke faruwa ta hanyar kunna TV. Hankalinsu ya tashi su ma matuƙa, don a take momi ma ta yi zaman yan bori da kwala ihu. "Na shiga uku, daɗin Jawad, kai ko me ya haɗa ka da masa har ka shiga lissafin sa? Tsautsayi, wallahi tsautsayi ne ni Halilu, na shiga uku. Yace ka gama da rayuwata, na yi da na sanin matsiyacin yaron nan mai kama da bokan tsauni." Har zuwa yammaci abu ɗaya ke maimaita kansa a kowace kafa ta yanar gizo da kafafen yaɗa labarai. Manyan masu fashin baki na ta faman yi tare da jami'an tsaro da jama'ar gari yan bani na iya. Babu wanda ya san daga ina hoton Hibba da ahalinta ya fito, sai gashi yana yawo. Masta dai babu ma wanda ya san sa balle ya fidda hoton nashi, sai dai hotunansa na ɓadda kama da ke ta yawo wanda yake a cikin fuskoki kala-kala.
Da ko yatsanta ba a gani. Ana tsaka da wannan kace na ce kuma sai ga sabon zance ya fito daga CID cewa an yi kidnapping ahalinsu har gida, hatta da ma'aikatan gidansu ba a bari ba, sai masu gadi kawai. Dan CID ma securities ɗin da ke a gidansa suna ba da tsaro saboda kasancewarsa babban jami'i, kansa an kwashe har da su. To, ma sauraro, anan za mu dakata.